إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب العمل في جامع الصلاة. وقبل أن نعرج على باب العمل في جامع الصلاة، في الأسبوع الماضي قرأنا كيفية الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، حيث شرحنا أن إعمال السنة مرة واحدة أفضل من إعمال البدعة 1000 مرة، لأن البدعة الآن لا ضرورة لها، ضرورة التي سببت البدعة الآن ليست موجودة. Abin da yake faruwa shine in aka ce manzon Allah ya yi kaza, a ce a mu malikiya maliku za mu bi. To ga salatin da maliku ya rawaito, a kowa salatin da malamin shi ya rawaito shi zai ɗauka. Shedan ne yake wasa da mutane. To me yake sa na kirkiro salati ko ka kirkiro, ko na kirkiro bid'a ko ka kirkiro? Mas'ala ce wacce take mantiqiyya. Yanzu muna zaune da yamma, kowa na kai kawonsa, mana ɗan adam ba zai rayu ba sai tare da haske. Ɗan adam ba zai taɓa iya rayuwa ba sai da haske. Dalili, in kana tafiya cikin duhu, ko ka je ka buge abin da ya fi ƙarfin ka ya ɓarma da goshinka ko kafanka, ko ka je ka buge abin da ka fi ƙarfi ka karya shi. To shi yasa duk yadda za a yi sai da haske. An fahimta? Ko ɗakinka kake shekara nawa kana ciki, zuwa falo zuwa ko ina, in ka farka cikin dare da duhu ba za ka yi tashi ka yi ƙarfin hali ka tafi ba, tare da cewa nan kake kai kawo kasan wajen, sai ka kunna fitila. To wannan fitilar da za ta haskaka maka, kowa da gwargwadon ikonsa. Yanzu akwai fitilan Allah da almuru ya shiga, magarba ta shiga, rana ta faɗi, an shiga duhu kenan. To kowa zai yi ƙoƙarin samun makanshi gwargwadon hasken da zai haskaka makanshi rayuwa zuwa da safe. Kowa gwargwadon ƙarfin shi da ikon shi. Wannan ya kawo a ci balbal, wannan ya kawo fitilar kwai, wannan ya kawo kaza, wannan ya sa kwan fitila, wannan fluorescent, wannan ya tada inji, wannan ya sa sola. Kowa gwargwadon ikon shi saboda kar a rayu cikin duhu. Da zaran an ce gari ya waye, hasken Allah ya fito, rana ta fito, kowa sai ya yi mai. A lokacin in ka bar fitilanka kuma ka zamo mai, ya zama gidadanci. Kowa zai je kashe wannan fitilun da muka kunna, saboda mai ga haske na Allah wanda yake ya hada kowa, kuma daidai kowa daidai yake a ƙarƙashin wannan haske ɗin. Ba haka ba ne ba? To yadda ka ga wannan al'amari aka yi lissafin shi a bayyane ka gan shi, to haka yake a cikin a addinance. Kowa na buƙatar yadda zai bauta wa Allah madaukakin sarki. Wannan ya kirkiro kaza, wannan ya kawo kaza, wannan ya kirkiro kaza, wannan ya kawo kaza. Sai Allah madaukakin sarki ya ce me ya saukar da haske guda nawa? Biyu. Nuran wa kitaban munira. Me Allah ya ce? Yahdi bihi Allah mai tabi. Anzalna ilaikum nuran wa kitaban mubina. Haske da littafi. Wane ne hasken? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai malamai suka ce da zaran hasken Allah ya sauko, an aiko manzon Allah ga Alkur'ani, duk wani abin da ya danganci rayuwa ta addini ko ta rayuwa sai an bar shi, an bi wannan hasken, shine zai sa a rayuwa a zauna lafiya. In ba haka ba, abin da za ka taba yi yayi daidai game da addininka. Wannan ya kirkiro wannan, wannan ya kawo wannan, wannan ya kawo wannan. Sai aka ce ga haske guda biyu an saukar, manzon Allah da Alkur'ani, sai kowa ya ja wannan baya ya ajiye zuba lokacin sa ba ne. Kamar yadda ka kunna fitila da daddare, rana na fitowa, Ka je ka kashe da kanka. In ka bar wannan fitilar tana ci, sai a ce wannan menene, me ya samu wannan ne, lafiyarsa kalau kuwa, ko ba gidaje ne, ko ba kauye ne, ko barna yake yi, ko ba wanda zai ga wannan fitilar ce ko dai ba gidaje ko ba kauye ko mabarnaci. Haka in kana dabara ya zaka bauta ma Allah madaukakin sarki, aka wannan ya kirkiro ma salati, wannan ya ce ma kaza, wannan ya ce ma kaza, aka ce ga wanda manzon Allah ya faɗa, to dole ka bar wancan ka ɗauki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda mai sirrin ibadan yana cikin abin da ya fito harshen manzon Allah ne. Wallahi tallahi, duk wanda ya lizimci salatin da manzon Allah ya kawo, yana yi haske ke kara imani, da haske yana da ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kirkiro wani salati yana yi, wallahi da nesa ta sheke daga gabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka wayi gari baka iya girmama manzon Allah yadda ya kamata. Sai wanda ya
Abin ne ya ɗan taɓa su da yawa.
Sai ka ga in abin da ya fito daga harshen manzon Allah kake yi, wallahi sai Allah ya kara ma haske na imani, kana ƙaunar manzon Allah yadda ya kamata. Har ka bar wannan ka je ka ɗauki wanda wani ya kirkiro, to wannan shi kake so kana girmama shi fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tafiya kake a hankali, ba za ka yi ankara ba, sai ka ga duk wani abu na manzon Allah baya damunka, baya samun mazauni a cikin zuciyarka. Saboda me? Saboda ka bar abin da manzon Allah ya kawo. Misali ɗaya ake bugawa, duk mai hankali zai gane. In na zo ni wane, ni ba kowa ba ne fa, ana ba shi da kyau a cikin addinin musulunci, ana khairu min sai a wulaƙanta da mutum. Na zo na ce ina son shehunka ko malaminka, sai ka bi lalai marhaba da ni, ka bani ruwa na sha. Ba haka ba ne ba? Ni ɗin nan na zo na ce manzon Allah nake so, sai ka yi fushi da ni. Ba ku taba gani ba ne ba. Ba ku taba gani ba ne ba. Da a ce da ni kake fushin, farko ma da na fada sai ka yi fushi da ni. Yanzu fushin wane ne ya shafe ni? Manzo Allah kake fushi. Na ce ina son shehunka, ina son malaminka, kai lalai maraba, ka bani ruwa, ka bani fura na sha, muka zauna muka ta, kana so na don ina son shehunka. Da na zo na ce ina son shehun kowa, na ce manzon Allah nake ƙauna, sai ka ɗauke ni abokin faɗanka. Don Allah akwai haske a cikin imani, akwai sauran ragowar imanin ma? Eh? Akwai ragowar imanin? To sirrin da ke ciki kenan, shi yasa ake ce abin da manzon Allah ya faɗa shi za ka yi. Saboda Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Yanda kuka ga misalin nan da muka buga, duhu ya shigo, kowa ya sa fitila gidan shi saboda da dare kar yana tafiya ya buge, ba tafiya cikin duhu sai an bata. Yasa dalle sai da haske, shi yasa Allah ya sauko mana wa nazzalna alaikum nuran wa kitaban mubina. Ba haka ba ne ba? Allah ya saukar da haske, manzon Allah da littafi kuma mabayyani. Manzon Allah shike fassara littafin, haske biyu sun karu kenan, sun haɗu kenan. To shi yasa an ka farka da tsakan dare sai ka kunna fitila, saboda kasu zaka je ka sha ruwa ne, ko zaka je ka yi menene ka dawo. In cikin duhu ne ba zai yi ba, kana tafiya cikin duhu zaka yi karo da abin da ya fi ƙarfin ka sai ya barar ma da goshinka ko kafarka, ko ka yi karo da abin da ka fi ƙarfin shi sai ka barar da shi. Yasa sai an samu haske. Da zarar rana ta fito, hasken Allah ya fito, wanda kowa da kowa yake daidai a ciki, kowa zai je ya kashe fitilar. Wata fitilar ma an ka barta ba a ganin ta, ba ta da amfani, saboda ga hasken da ya fi ƙarfin ta ya fito. To haka cikin addini, in aka ce ga haske, ga manzon Allah, ga hasken Alkur'ani, to dole ko menene sai ka ja da shi baya ka ajiye, sai ka ɗauki abin da manzon Allah ya faɗa, abin da Alkur'ani ya faɗa, alkitabu was sunna. To shine kayi aiki, ka kamanta yadda rana ta fito, ka cire, ka jawo, ka kashe da kanka, wannan ma kai ma za ka kashe. Ga haske ya zo kuma me zai, ga haske ya zo, wace larura kuma za ta sa in je ina kirkire kirkire, ko in je ɗauko abin da aka kirkiro? An fahimta? To haka rayuwar duniya baki ɗaya, tattalin arziki ne, siyasa ce, soja ne, ko menene, duk abin da za a yi, wallahi tallahi, in ba wannan haske aka haskaka da shi ba, ba shi da albarka. Ka duba inda rayuwa ta kai na ci gaba da ɗaukaka da komai da komai.
Amma duniya baki ɗaya, ɗan adam ba inda bai kai ba a cikin ci gaba da kirkire-kirkire, ya kera wannan, ya kirkiro wannan, baki ɗaya ɗan adam ya kasa yadda zai kirkiro yadda zai zauna lafiya da ɗan adam. Ɗan adam ya kasa yadda zai yi ya zauna lafiya da ɗan adam. Kullum sai cikin me? Cikin tashin hankali. Abinda ma aka tarar an gina, rusa shi ake. Saboda me? Saboda abinda ake samu ɗin nan, ake kirkirowa ɗin nan, wallahi babu albarka a ciki. Wani irin kuɗi ne mutane ba samu ba a yanzu? Wa ya samu kwanciyar hankali? Wace irin ɗaukaka, mulki, komai da mutane ba samu ba, wa ya huta, wa ya samu kwanciyar hankali? Saboda kuɗi da kake gani ɗin nan sai dai ɗan taimaka maka ji daɗin rayuwa ko mulki, amma kwanciyar hankali cikin zuciya yake. Wannan zuciya kuma ba wanda ya santa, ko likitoci Allah bai ba su. Likitoci Allah ya ba su ilimin da za su jinyace gangan jiki, gashi suna kallon shi. Duk abin da ya samu gangan jiki, wanda ya koyi likitanci zai auna, ya auna, ya duba, ya gani, sai ya baka magani. Amma zuciyarka baki zuciyarka, banda manzon Allah ba wanda Allah ya ba likitancin wannan. Shine annabawa da manzannai su kadai. Kuma Imamu Malik ya ce dan adam ya tashi ne a cikin abu biyu, gangan jiki da dumi zuciya. Haka manzon Allah ya faɗa, wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat ala wa hiya al qalb. Wannan zuciya da kake kallo, ita kuma menene abincinta? Naman kaza, kwai, manyan riguna, kayan menene da menene. Allah ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ala, ku shaurara, ku kasa kunne, ku ba da aron kunnen ku, bi zikrillah tatma'innul qulub. Ambaton Allah, tuna Allah, zikirin Allah shine yake sa zuciya ta samu nutsuwa. Duk wanda ya ɗauki wani abu daban ya kirkiro yana yi, shekara 100 yana yi, wallahi zuciyarsa ba ta da tsarki. Kaga ayyukan da ake yi, kaga abubuwan da mutum ya ce kaza kaza kaza, amma in ya tashi tabargaza ba ruwan shi. Ma'ana wayannan abubuwan da suke ba su tsarkaka, baya tsarkake masa zuciyarsa, da kekashewa zuciyar ke yi. Sa'an nan bi zikrillahi tatma'innul qulub. To shi aka ce menene ambaton Allah, me ya tuna Allah? Aka ce cikin abu ɗayan abu guda uku yake, shi ka aiwatar da su duka baki ɗaya, sannan ka zamo cikin zakirin Allah wa zakirat. Na farko ambaton Allah, sallah, zikiri, salatin annabi, kalma da wayannan duk abubuwan da manzon Allah ya taho da su, su ne suke ɗauke da sinadarin da zai tsarkake maka zuciyarka, su ke ɗauke da sinadarin da zai ɗaukaka darajarka wajen Allah Maɗaukakin sarki. In ba haka ba, babu wani a wanda zai kawo maka abin da ke ɗauke da sinadarin da zai sa zuciyarka ta samu tsarkaka sai manzon Allah kaɗai sallallahu alaihi wasallama. Karatun alkur'ani, la haula wala quwwata illa billah, salatin annabi, duk wa'annan ana ce musu ɓangare ɗaya ne na zikiri, ba su kaɗai ne zikiri ba. Da a ce su ake buƙata, sai manzon Allah da Nana Fatima, Sayyidina Ali su zauna cikin zawiyarsu, cikin masallacin su ana yi, ina ruwansu da kowa? Ina ruwansu da kowa? To da yaya mu za mu zama a cikin Kano, mu zama mu ma muna fatan ranar lahira mu hadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da shi su zauna masallacin su suna yi. Amma ya aka yi? Aka ce wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. Ka tuna lokacin da kai sammako, lokacin da ka tashi kaje kana shirya wannan bataliya, ku ku tsaya nan, ku ku yi haka. Ma'ana bayan ka ɗauki duk zikirin da manzon Allah ya kawo kana yi, in zaka iya yin duka ko in ba zaka iya ba, gurgurdan abin da zaka iya, sai kuma ka ilmantar da wani, ka karantar da wani, shi ma tuna Allah ne. Ka je ka musulunta da maguzawa, ko ka taimaka masu musulunta da maguzawa, ko ka yi wa'azi, ka karantar da 'yan uwa, kana kaza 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 kaza. Shine mataki na biyu na tuna Allah, na ambaton Allah. Mataki na uku, duk sa'an da ka tasan mai za ka yi abu, wannan abin ba shi da kyau, ka tuna Allah baya so, sai ka daina. Duk abin da Allah ke so, shaidan ya zo ya sa ma kiwiya, sai ka fi ƙarfin shaidan, sai ka yi. To sai ka hada waɗannan abubuwa guda uku, To shine zaka zamo cikin min zakirin Allah kasiran wa zakirat, shine zaka samu ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. In ba haka ba baka shiga ba yadda za a yi ka samu wannan matakin. An fahimci wa'an abin da ake nufi da wa'annan maganganu. To amma son zuciya, son zuciya shine ba wanda bai san cewa sunnar annabi ta ce gaskiya ba. To amma yaya za a yi, yaya zan yi? Gada na gada ne a gidan. Duk sa'an da kaji mutum ya ce ai na daina, haɗuwa suka yi hanya. Wanda ya gada fa shekara 50 haka ake rayuwa, da shi ake ci, da shi ake sha. Duk abin da ya zama hanyar cin ƙarshen ka, to ka yadda ko za a dawwama wutan jahannama ne, wallahi sai dai a dawwama. Shaitan zai zo ya sa zuciyarka da kudurci haka. An fahimta? To gada aka yi, iyaye sun yi, kakanni sun yi, kuma an gada. To ya za a yi? Barin shi yana da sauƙi? Ba shi da sauƙi. Sai imani mai ƙarfi. Shine manzon Allah sai ya ce man taraka shay'an lam yatrukuhu illa lillahi awwadahu Allah ma huwa khairun minhu. Duk abin da ka bari saboda Allah, ka tabbatar kar ka yi shakka, kar ka yi kokonto, Allah zai musanya ma abin da yafi wannan alkhairi. To amma ya za a yi? Sai imanin ya samu haske, sai imanin ya samu haske, ya samu ƙarfin da zai iya fuskantar mutane abin da za a faɗa a cikin wannan. Amma ƙarshe riba ka ci fa, Allah zai musanya ma da abin da ya fi alkhairi. An fahimci wayannan mas'aloli baki ɗaya insha Allah. Babul amali fi jami'i salati, haka malam ya ce ko? قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي قبل الظهر ركعتين وبعدها ركعتين. منذ الله يا كسانشي yana sallar raka'a biyu kafin azhar, bayan azhar kuma ya sallaci raka'a biyu, sunnoni, ma'ana sunnan azhar kenan. Wa ba'da al-maghribi raka'atayn fi baitihi, bayan magaruba kuma sai ya sallaci raka'a biyu, amma sai ya shiga gida, ba cikin masallaci ba. In kai masallaci yayi, in ka shiga gida kai yayi. Wa ba'da salatil isha'i raka'ataini, bayan sallar isha kuma raka'a biyu. Wa kana la yusalli ba'da al-jum'ati hatta yansarifa fayarka'u raka'ataini. Manzo ya kasance baya sallar nafila bayan sallar juma'a. In an idar da sallar juma'a sai ya shiga gida, sa'an ya sallaci raka'a biyu. An fahimta? In ka ce in ka shiga gida kai yafi, in kai a masallaci yayi. Aka ce in za ka yi masallaci sai ka yi raka'a huɗu ko ka yi raka'a, duk abin da Allah ya hore ma raka'a biyu za ka iya yi, raka'a huɗu za ka iya yi, nafila ce, sunna ce. In ma baka yi ba baka da laifi, lada ne baka samu ba. An fahimta? Daga yanzu ka ce manzon Allah kafin azhar zai raka'a biyu, bayan zai raka'a biyu, bayan magriba, ka koyi wannan dan manzon Allah yana yi, ko da da kana yi ka saba, to zaka ga hasken da zaka samu a cikin wannan ibada. Dalili, duk littafan da muke karantawa tun daga Wa'i, Lahallari, Yashmawi zuwa har zuwa Muktasar, sun shirya mana ne yadda za mu ji saukin ibada. Ba haka ba ne ba? Amma in ka karanta cikin Lahallari, in ka zo kana yi, ina zuciyarka take? Wajen malamin da ya koya maka, Sheikh Salih Al-Azhari. Ba haka ba ne ba? In ka ɗauko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk sa'an da za ka yi, ina zuciyarka take? Wajen wa take? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي أترون قبلتي ها هنا؟ Kuna ganin alkibla ta haka? Ya nuna musu alkibla. Kuna ganin alkibla ta hunan? Fa wallahi, na rantse da Allah, manzo Allah ke ne ya rantsuwa, ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, ma yakhfa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum, inni la arakum min wara'i zahari. Yace wallahi da nutsuwanku da ruku'inku ina kallon ku ta bayana. Ma'ana inda manzo Allah ke gani haka daga ba, haka kuma yana gani ta baya, sallallahu alaihi wasallam. قال وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأتي قباء راكبا وماشيا. منذ الله صلى الله عليه وسلم دون رانا أصبر Zai tashi daga masallacin Annabi cikin Madina ya tafiya je Quba, masallacin Quba, farko masallacin da aka gina kenan. Sai je ya sallar nafila, ya sallah wajen, sa'an nan ya dawo. In a haye za shi zai tafi, in a kar za shi duk zai tafi, sallallahu alaihi wasallam.
كان يأتي قباء راكبا وماشيا وماشيا.
Ba me?
Bayan magariba da aka daina sallah nafila a gida, a bai a gida.
Eh.
Idan mutum kamar ya yi sallah nafila a masallaci, biyun nan zai yi ko
Duk za ka iya yi, ba wanda ya ce masu raka biyu ɗin kawai. Eh. Ai sallar nafila ma ai an so ka kai sallar nafila a gida. Saboda karka ce bai halatta ba ai masallaci, yasa aka ce ai masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'alu li buyutikum min salatikum shay'a. Ma'ana kai sallar farilla dole ka je masallaci, amma sallar nafila in kai masallaci yayi, in kai gida yafi. Haka mace ita ma ta yi sallar farilla a gida ya fi mata, ya halatta ta zo masallaci ta yi, amma in ta yi gida ya fi lada. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن النعمان بن مرة الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يجي منظور الله صلى الله عليه وسلم يجي ما ترون في الشارب والسارق والزاني. Manzo Allah ce me kuke gani dangane da mashayi da ɓarawo da mazinaci? Wa zalika qabla an yunzala fihim, kafin a saukar da hukunci haddi a kansu. Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, suka ce Allah da manzansa su suka fi sani. Qala sai ce hunna fawahishu wa fihinna uqubatun, ai ya ce mummunan aiki ne, sabo ne, akwai kuma uquba da aka ce ayi ma duk wanda ya wa'annan. Amma wa aswa'u sariqati allazi yasriqu salatahu, mummunan sata ba shine wanda yake satan kuɗi ba, wanda yake satan kuɗi yayi mummunan aiki, wanda ya fi shi aikin da ya fi shi muni wanda yake satan sallarsa. Qalu wa kaifa yasriqu salatahu ya rasulullah, ya ce ya manzo Allah, ya mutum zai saci sallarsa kuma? Qala la yutimmu ruku'aha wala sujudaha, yana sallah baya cika ruku'i baya cika sujjada. قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي اجعلوا من صلاتكم في بيوتكم، وأنس صلوا لكم نافل فلي إنهم كورنك ينسو أتشكين جدا، أما فرلا واجبين دولك جي مسلاتي كي صلى الجميع، amma sallar nafila ana son ka yi shi gida. Wani lokaci kada ku bar gidajen ku zamo kamar makabarta da an yi za ka je masallaci ka yi farilla ka yi nafila, a'a ka yi sallar nafila a gida, ka kara raya gidanka kenan, ka kara sa albarka a cikin gidanka kenan. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar kana yaqulu, ya ce Abdullah dan Umar ya ce idza lam yastati al maridu sujuda أو مع برأسه إيماء ولم يرفع إلى جبهته شيئا، ya ce mara lafiya ba zai iya yin sujada ba, to sai yayi ima'i, kada yayi azanci ya ce a ɗauko kasa ko wani abu a kai wajen goshin shi a manna mishi, a'a sujada aka ce kai, in ba za ka iya ba kai ima'i yayi, sallaka ta cika. Qala wa haddathani an Malikin an Rabi'ata bin Abi Abdurrahman أن عبد الله بن عمر كان إذا جاء المسجد وقد صلى الناس بدأ بصلاة المكتوبة ولم يصلي قبلها شيئا. Yace Abdullahi dan Umar in yana zuwa yana shigowa masallaci tare da assalamu alaikum an idar da sallah, to baya yin wata nafila baya komai sai yayi sallan farilla din. Yana zuwa aka yi tare da an idar da sallah to sai ya sallaci sallan da ya zo ya tarar. Alabashin daga baya inda nafila zai iya yi, amma ana idar da sallah ya zo sallar zai yi. Saboda Allah ce ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Qala wa haddathani an Malik an Nafi' anna Abdullah ibn Umar marra ala rajulin wa huwa yusalli fa sallama alayhi. Abdullah dan Umar ya shige wani mutum na sallah shi masa sallama.
Faraddar rajulu kalaman, shi ya amsa sallan, yayi magana ba ishara yayi ba. Faraja ilaihi Abdullahi ibn Umara fa qala lahu, sai Abdullahi dan Umar ya sake dawowa ya ce masa, idza sallama ala ahadikum wa huwa yusalli, idza sullima ala ahadikum wa huwa yusalli fala yatakallam wal yushir bi yadihi. In kana sallah aka yi maka sallama ba za ka amsa ba, sai ka daga hannuka ka yi nuni, ma'ana ka amsa kenan. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar kana yaqulu, Abdullah Ibn Umar ya kasance yana fadar cewa man nasiya salatan falam yadhkurha illa wa huwa ma'al imami fa idza sallama al-imamu falyusalli salata allati nasiya thumma liyusalli ba'daha al-ukhra. Wata babban mas'ala ce aka kawo, malamai ijtihadi suka yi, babu wanda ke da nassi akai. Ka taso da an za ta da ikamar la'asar, ka zo sai da kai kabbara Allahu akbar, kashi kana bin liman, shi ka tuna ai ashe bai sallar azhar ba, to ya za ka yi? Ha? Sai ya bi shi an aidar da sallah, sannan ya yi mai? Ya riga ya yi niyyar la'asar, aka ce ya shiga sallah, ba a ce kafin ya shiga sallah ba, ko baka ji ba ne? Me na ce? Aka ce an fara sallah, eh Allahu akbar, sai tuna ashe ban yi azahar ba, to ya zai yi? Abdullahi dan Umar ya ce sai ya cika sa sallan da liman, in ya gama sai ya sake yin sallan da bai yi ba, ya sake yin la'asar kuma. Wannan ina ma nan man sai salata? Eh, wannan ma mantawa yayi fa. Mutum ya zo an tada ikamar la'asar, kafin ya shiga sallah sai tuna bai azahar ba, sai shiga da niyyar azahar. In aka idar azaharsa ta yi, la'asar liman ya yi, alaba da lada. In an tashi sai kawo la'asar ɗinsa. An fahimta? To ya riga ya shiga Allahu akbar, ayi fatiha, sai tuna ashe ban yi sallan azahar ba. To ya zai? Sai mai? Kowa ya faɗi, malaman ma da kansu ijtihadi suka yi, ba nasi ba ne. Sai sallame sallan ya sake shiga da niyyar azahar, azahar ɗinsa ta yi, sai tashi kawo la'asar. To wannan ijtihadi ne, zai samu karbuwa ko ba zai samu karbuwa ba? Eh? Zai samu. Eh? Me? Wala tubtilu a'malakum. Ina mana wala tubtilu a'malakum? Eh. Ya yanke sallan ne dan ya gyara sallah ba. Ba ya bata sallan ba ne. Ya raya sallan ne. Ya canza niyya ne, niyya ya canza. Domin ya ci gaba ya yi ta nafila, gara ya yanke ya shiga da niyan farilla. To wannan ya zama mamu kenan. Mamu shi yana da dama ko? To in liman ne sai da ya fara sallah sai tuna ashe bai azhar ba, ya zai yi? Eh? Ya zai sai me? Eh? Ya cika sa musu shi tasa na nafila. To malikiya da suka ce mai farilla ba zai bi mai nafila ba fa. Eh? Eh. Sai janyo na bayansa, to sai shi ya yaya, sai koma mamu. Zargin me? A to sai ya dabara, in ya jawo wani ya shiga sai ya fita sai ya dawo. Ya je ya alwala, eh to menene alwala haramun ce? Ba haramun ba ne.
A mas'ala ce ijtihadiyya fa. In ka karanta suratu Taha, aqimis salata li dhikri, zaka ga mas'aloli sun fi a ƙirga. Kana zuwa sai ka tarda za ta aka tada za a tada ikama ko ana sallar la'asar baka yi azhar ba, kana sane da haka. Ahnaf suka ce sai ka fita waje ka je ka yi sallanka, sannan ka zo ka shiga tare da liman, ma'ana ka yi naka a gaggawa kenan. Wani suka ce a'a, sai dole ka yi sallah da liman, tunda ita ce sallar da aka tayar. In an gama sai ka zo ka yi sallar azhar, ka sake yin la'asar. Aka ce ya yi sallah uku, sallah ɗaya ya yi ta sau biyu, wa ya ɗora mishi wannan nauyi? To ya za a yi? Za ka karanta wa aqimis salata li dhikri, za ka ga yadda maganganun da suka yi. To inda matsalar take shine liman bayan ya fara sallah yana ciki sai tuna ashe bai azhar ba, akwai la'asar ɗinsa? Saboda tartibi malamai Shafi'iyya suka ce.